Ka san
Sai ka faɗa.
Ai albishir zan maka.
Na me ba?
Ai ina ganin insha Allah kwanan nan, nan ba da daɗewa ba, kusa kusan nan za ka fara kirana da ango.
A da Allah dakata. Ni dai na san muna wasa da kai, amma na san wasan bai kai ga zolaya ba ko.
Ai ba maganar haka.
Gashi kuma kana yi?
Ai dace na yi da wata santaleliya zuƙeƙiya wadda ta dace da a saka ta a ɗaki. Shi yasa na yanke shawara kawai in aure ta.
Wace ce wannan wanda ta yi sa'a haka?
Ina kyauta zaton ma fa ka san ta.
To alhamdulillah, tunda ma na san ta, kaga ta zo gidan sauƙi kenan.
Kamar ya hamdala da sauri da kuma ya zo gidan sauƙi. A'a. Ai a nan ta tsaya kawai. Domin ba na jin zan iya gaya maka kuma wace ce ba yanzu ba.
Saboda me to baka yarda da kanka ba ne?
In dai akan wannan ɓangaren ne, gaskiya ban yarda da kaina ba. In dai nan ne, to a yarda da haka.
Yanzu dai kaga Aslam ka sai da ni dai kenan.
Asiri a rufe, wai tallan kilishin kura, in ba ku siya ba ta cinye abinta. Inda na sai da kai haka zan miƙa kuɗi in karɓo ka, shikenan kan wata ka tsami.
Allah ya tabbatar mana da alheri.
Yau ya tsaya a nan kawai.
To shikenan.
Ayo malam. A dai karɓo abin ne sai a so.
Amin wa alaikum salam.
Alaikum salam.
Ta yi wari ma da.
Ya Kabiru, na wuni.
Ina gajiya Sabira, ya gida? Kuna nan lafiya?
Ya gida.
Me haka? Kabir kawai kika sani, ni ba za ki gaishe ni ba?
I'm sorry babban yaya. Ai kai kullum muna tare shi yasa.
Wai kai kaman wani sarki, ko ina ma sai kayi mulki, a gaisuwan ma sai kayi mulki.
Ai ba magana ce ta mulki ba, magana ce ta gaskiya. Muna zaune a yi min wannan tsallen igiyar? Kai an miƙo maka ni ga shi kenan fankan fayo fakitin faki ko? A bai dace ba.
Ya Kabiru, shi zaka kai ni in kai shi da yayata.
Duk ran da kika shirya, ko gobe kika shirya, zan zo in kai ki.
Me? Ai a wannan ɓangaren wannan shi ake kira, in dai wannan magana kai faɗa ka giza ne, ƙarya iki. Wannan tsayayyar budurwa guda ɗaya ba shi da ita. Sai dai wataƙila ya miki budurwar boko maimakon amaryar boko, ya kai ki ku gaisa ya miki ƙaryar tasa ce, amma wannan ba shi da budurwa.
A'a yaya. Ni dai ba ruwana, kun fi kusa.
Auya da Hadeja.
Ni dai na faɗi buƙatata.
Kawai ki shirya kawai zan zo in kai ki.
To shi kenan, ka gaida gida.
To za su ji insha Allah.
Ko za ka wannan kai zaba?
Zabo a ina? Ni har yanzu ban ga wadda ta mun ba ne.
Aha!
Uwar 'ya'yana ne har yanzu ban gani ba, shi yasa kullum nake ba su haƙuri suna ciki. Ce ku yi haƙuri za ta zo.
Ta! Lallai.
Amma ka san wani abu Aslam? Ƙanwan nan taka ba gaskiya ni fa wallahi akwai wata magana da nake so in gaya maka. Ni fa ina jin ta cikin zuciyata. Ya za a yi?
Kai Ahir, mu tsaya a nan. Da Allah, tsaya a nan.
Saboda me?
Da Allah ka mu tsaya a nan. Ni da kai kura ta ci kura ne, kura ta san kura, kuma kura ba ta ci kura ba.
To ni kuma abin da zan gaya maka, abin dai da Allah ya haɗa ba wani mahaluki da ya isa ya raba shi.
Allahumma a'a, ba ma zai haɗa ba. Yawwa, a'a ba. Ai shege shi ya san makwantan shege ko?
Shege ne ni kenan?
A'a, ai magana ne.
Shikenan.
Yawwa, ai kura ba za ta ci kura ba.
Da ke na rayu, da ke zan koma, alkawari marikewa juna.
Da kai na rayu, da kai zan koma, alƙawari murƙewa juna.
Sannu tafiyar ta mu ta yi nisa ba a tare da mu. Su muka gina da alkawari ranar gamo. Cikin duka jeri na masoya sai an sa da mu. Dole a bi mu baya a layinsu mun yi fice.
Iha, gaman jini so ne ra'ayi da kai zanayi. Komai wuya komai zafi a duk yanayi. Jiki da rai da dukkanin sashi suna ra'ayi. Suna faɗin dukan sun amsa kira, ka ji me na ce.
Samaniya taurari na sauka don ke.
Dukkanin taurari kai ne wanda ka ɗara su haske.
Da sarewa ta na zo ta soyayya ke zan wace ke.
Na yi tanadin kalamai kai zan wazance.
Kyawun kalaman soyayyar ki a rai ya sani nishaɗi.
Taho muje yawo na ƙasa ƙasa da duniyar gada faɗi.
Na ɗauki alkawarin soyayya kin zangare ni ba daɗi.
Zan yi rawa in yi juyi dan ni ka ɗaga na yi ƴanci.
Raihan, a kullum in bana tare da ke, nakan kasance cikin ruɗu da rashin sanin waye ni. Amma a kullum idan kika zauna a kusa da ni, nakan zama mutum nutsatstse kuma na gano waye ni. Raihan, ke ce farin ciki na, ke ce annurita. Idan babu ke bana ji zan iya rayuwa a doron ƙasar nan. Ni fa ke, wallahi da za a tara min dukiya ta kai dutsen dala, a ce in zaɓa tsakaninta da ke, wallahi gwamma in kasance cikin talauci in zaɓe ki. Duk me yake jawo haka?
Soyayya gaskiya da haƙiƙa duk ita ke janyo duk wannan abubuwan da kake lissafowa.
Ki ce iya wuya ana masifar tare kenan.
Yanzu ma aka fara.
Ni yanzu burina a ce ga ni ga ki a inuwa ɗaya. Burina ya fi naki cika, na ganki a yadda nake so.
Insha Allahu ma kuwa.
Allah.
Allah.
Asalam, lafiya ka kira ni haka bakatatan? Ka ce lalle yanzu nan same ka?
Eh to haka ne, akwai wata magana da nake so mu yi da kai.
Amma Asalam, wannan wace magana ce da ba za ka iya zuwa ka same ni a gida mu zauna mu yi ta ba?
Eh to a gidan ma za mu iya yi, amma gaskiya a nan hankali na yafi kwanciya da mu yi ta. Wato gaskiya Aslam, na shiga wani yanayi na tashin hankali akan wani abu da zuciyata take so. To amma dai in Allah ya yarda abin ya kusa zuwa ƙarshe. To daga baya sai na fuskanci kuma abin ya ta'azzara, kamar ba zan iya samun wannan abin da nake so.
To, Kabir, kai ko menene haka da ya tasan maka da hankali haka da ka kasa samun nutsuwa? Ko dai ka faɗa soyayya ne?
Eh to haka ne.
I knew it.
Na faɗa soyayya. Kuma kamar yadda na taɓa gaya maka a gida, ya kamata ka fahimci abin da nake nufi.
To Aslam, tambayar da zai iya yi maka shine, wannan wace yarinya ce mai sa'a haka da ta samu gurbi a cikin zuciyarka?
Shine kamar yadda na gaya maka, mun zauna a falonka mun yi magana. Ba wata bace illa Raihan. Kai dai ka san ba zan cutar da ita ba, kuma ba zan sa hannu wajen a cutar da ita.
Kaga dala, tsaya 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 dala. Wannan wace irin magana kake yi? Haba Kabir. Kar ka manta da Allah, tsaya, tsaya barin dire.
To.
Ba maganar amma. Ni da kai fa kar ta san kar ne. Duk fa wani yawon tsallake-tsallaken igiyar mu tare muka yi. Sannan kuma shikenan yanzu an gama sai ka rasa inda zaka zo kai tsallaken igiyar sai a gidanmu akan kanwata?
Aure fa nace maka zan yi.
Kabir, sau nawa muka je wani gurin muka yi irin wannan magana? Eh? Sau nawa muka je muka yaudara da irin wannan magana? Ni zaka kalla ka ce wai ka zo gidanmu za ka yi aure? Dala tsaya. Ni da na san wannan magana za ka yi min ma, ni da ban taso na zo nan gurin ka ɓata min rai ba. Kar mu samu matsala da kai. Da Allah, ka sa full stop a wannan maganar, kar in kuma ji.
To.
Yawwa, da Allah, kar ka yi jawo abin da za mu samu matsala.
To.
Yawwa, yawwa. Ni ba za ba da ni za ka yi wannan.
Wato abokina, auren nan da kuka yi da Rehan, wata shawara nake so in baka. Shawarar da nake so in baka shine ka tsara yadda za ka yi da rayuwarka. Kar ka tsara rayuwarka kawai kai ta aihuwa anyhow barkatai haka, ka gane, ka san yadda lamarin rayuwa take yanzu sai a hankali ba.
Haka ne abun da ka faɗa. Amma kuma ni na tunanin ba na jin Raihan za ta yarda da wannan ƙudurin a ce daga yin aure kuma a je a fara wani tsarin iyali.
To amma ita take aurenka ko kai kake aurenta? Ai duk dokar da ka sa mata dole ta bi.
Ni nake? To shikenan, zan jarraba na gani.
Yawwa. Saboda ka ga yanzu ai wannan rambatsau baka sanya ka tsara wa 'ya'yanka rayuwa ba, akwai matsala. Sai ga kai ka zo kai a wahala su a wahali. Amma gan ka tsara rayuwarka daidai yadda ya kamata, to za ka ji daɗin rayuwarka.
To haka ne.
Shawara ce fa ni nake baka.
Eh, amma dai ka san komai na Ubangiji ne, tsarin Ubangiji shine mafi alheri. To amma dai za mu gwada namu mu gani.
Wannan wannan kuma haka ne, Allah ne mai yin komai, gaskiya ne.
Eh, yawwa. Yin hakan a zatona baya nufin wai ni bana son haihuwa. Sai dai ma idan kika yi hakan za ki ji daɗin tarbar haihuwar idan ta zo. Idan har kika yi tsarin iyalin nan, na tabbata sai kin fiye jin daɗi. Zan so ki gwada shan maganin nan domin zai mana amfani.
Haba yaya, baka tunanin lokacin da za mu buƙaci haihuwan ta ƙi samuwa?
Raihan, ban taɓa tunanin idan na ce miki ga abin da za a yi, za ki min musu ba. A zatona idan na ce ga abin da za a yi, shi kenan za ki bi. Amma sai ga shi ƙanƙanuwar magana tana nema ta sa ki bijirewa zance na.
Gaskiya ka yi haƙuri yaya, ba zan iya ba. Saboda ina tsoron in rasa magaji. Don na ga ya faru da mata da yawa.
Raihan, ni kike gaya wannan maganar? Ni kike gaya ba za ki iya yi ba?
Ka yi haƙuri. Na amince zan yi tsarin iyalin da kake so. In har haka zai sa farin ciki a fuskarka, domin farin cikinka shi ne abin da nake so.
To shi kenan Raihan, ba matsala. Dama fita nake so na yi, lokaci nake jira ya ƙarasa kuma gashi ya yi. Ni zan fita sai na dawo ko?
Da wani ne ya min wannan, sai in ce ya zalunce ni, ya cuce. Amma tun da kai ne, ba komai. Kai ma na san abin yana damun ka. Ba komai.
Rehan. Rehan.
Da ka zo ka kwana.
Haba Siyama. Ya kamata ki yi uzuri nan Siyama. Ina gari, matata tana gari. A ce sai na fito na zo gurinki. To ta yaya ma zan zo a haka in zo gurinki in kwana, Siyama?
Babu ruwana da komai. Ka zo kawai, idan kuma baka zo ba, wallahi yanzu ni zan zo gidan naka da kaina, sai dai komai zai faru ya faru.
A'a, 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 a'a Siyama. A'a Siyama. Ba ta kai maka haka ba. Shi kenan. Gani nan zuwa. Kar ki sake ki zo gida sai na zo. Mutuwa ce aka yi wa wallahi yanzu. Very serious. Ki samu zai? Na ma dawo ma da neman kulli zan ɗauka. Dala yi sauri ɗauko min kullin mota ta.
Makullin mota kuma ina zan ka a wannan daren?
Wani kira ne aka yi min, abokan da muke sana'a ne da su. Wani abu ya faru. Very important, dole sai na fita domin je a samu a sallar nan. Insha Allah babu komai, kawai da ke mun addu'a. Da Allah ya sauri ɗauko min ki ne a nan akan a gefen gado. Ya kike nema ki tayar min da hankali ne? Ya kike nema ki hura min wuta ne? Ki bani da abin da yake damuna mana.
Ka gama?
Na gama, ina jin ki.
Ni ban ga amfanin kwana da juya ba.
Ai, sai ki bar maganar nan. Dan Allah ina so ki gaya min abin da yasa kika taso ni a cikin wannan dare na baro cikin gidana ne.
Dama ɗan cikina ne ya takura mun, kuma ina son kulawarka a kusa da ni.
Haba Siyama. Haba Siyama. Shi yasa fa na ce miki a zubar da cikin nan saboda irin waɗannan lokutan nake tsoro. Eh?
Ni ba kuɗi nake buƙata ba. Kai nake buƙata in kanka a kusa da ni, saboda haka nan babu inda za ka je, ina jiran ka.
Siyama, idan kuɗi ne miki kaɗan, let me know. Kin san ba matsala ta bace. You know I can afford it.
Ba kuɗi ba ne damuwata ba, kai nake jira, idan ka gama sai ka zo.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajirni fi musibati. Siyama, what do you want me to do? Siyama, ban taɓa tsammanin zan fuskanci irin wannan matsala a rayuwata ba gaskiya.
To yanzu me abin tashin hankali a nan gurin? Ina ka ce min matarka ba ta haihuwa.
Ya za ki faɗi wannan maganar, Siyama? Tabbas ina son haihuwa, kuma gaskiya ne matata ba ta haihuwa, amma ko zan samu ɗa, ba zan so in same ta ta irin wannan hanyar ba, Siyama.
To yanzu me kake so a yi?
Good. Siyama, ni dai ba na son wannan cikin. Ko nawa ne zan baki isasshen kuɗi ki je a zubar da shi.
Babu damuwa idan ka ce a zubar, amma ina jiye maka ranar da za ka yi nadaman wannan abu.
Ayin Allah ya dama ba zan da na sani ba. Ɓarar da shi zai.
Ni na kasa gane kan Siyama. Nema take ta saka ni a tension ɗin da kwakwalwata ba za ta iya ɗauka ba. Na ba ta kuɗi ta zubar da cikin nan. Amma sai yawo take min da hankali. Daga yau wannan, gobe sai wancan. Shin so take sai duniya ta ji halin da muke ciki ne ko yaya?
Kaga abin da nake so da kai. Ina ganin kuɗin ne suka mata kaɗan, ka ɗibi wasu kuɗin ka ƙara mata. Idan ka ƙara mata ba ka da damuwa.
Amma idan kuɗi ya mata kaɗan, ai sai ta yi bayani. Ta bar abin nan sai ƙara girma ike yi. Girmansa fa ƙara shiga cikin wata matsala da damuwar fa kenan.
Ka san su mata mutane ne masu son abin duniya. Idan ka ɗibi wasu maƙudai ka danna mata, Aslam, abin da baka ce ta yi ba ma fa matan nan za ta yi.
To shikenan, zan bi maganar ka.
Da kawai ka bata kuɗi.
Zan ƙara ba ta wasu kuɗin. Naga iya gudun ruwanta.
Abin da ya kamata ke.
Ya kamata kai ma don Allah ka ƙare mata magana. Yarinya a waye ashe bata waye ba? Ƴan magungunan nan na hana ɗaukar ciki ai ya kamata a ce Siyama tana shan su ko? Amma dai kai ma dai ka ƙare mata magana abin nan a cire shi.
Ka kwanta kai dai ka bata kuɗi kawai.
Sai a kai mutum. Bai. Kabir da matsala fa.
Na'am.
Kwana biyun nan Rehan ta hana ni kwanciyar hankali da sukuni a cikin gida akan maganar cikin Siyama. Wai ita lallai bata yadda cikin Siyama cikina ba ne. Ita a tunaninta kamar yadda bata haihu ba to ni ma bana haihuwa. Ta ce sai in har an je gun likita ya auna ya tabbatar cikin Siyama cikina ne sannan za ta yarda da cikin. Amma ita a tunaninta ni ma bana haihuwa.
A to ai tana da gaskiya, ai ba ƙarya ce ba. Da ka taɓa zuwa an auna kawai kana da lafiya ko baka da lafiya?
Ya kace mu taɓa zuwa ba, mun je da Siyama fa gun likitansu an auna mu.
Ta ina za ka yarda mace ta ɗauke ka ta kai ka gurin likita wai a gwada ka a gabanta? Ai sai raini ya shiga tsakani. Ina wani Sadiq da muka yi makaranta da shi? Ka san likita ne yanzu, ka same shi kawai ya auna ka. A bakinka alaikum sirri, ai sirri yana da kyau ai.
Eh to kai ma fa ka kawo shawara. Ina ganin hakan za a yi. Zan samu Sadiq ɗin sai dai ba ni fa da lambarsa, kana da lambarsa?
Zan baka, ina da
Yawwa, da Allah ka bani kira shi sai in je in same shi a abin nan.
ita, zan baka.
Yayana, ina buƙatar kuɗi, ina so in ba wa ƙanina saboda wasu 'yan buƙatunsa.
Ke da kike shirin yi min haihuwa? Ai duk abin da kike buƙata dole ne miki ko?
Na gode, ranka shi daɗe.
Siyama, ba na ce miki duk abin da zan miki ki daina min godiya ba? Babu godiya tsakaninmu.
To na daina.
Ya fi miki dai. Ah, ina Samir ne? Ni ban gan shi a cikin gidan nan ba.
Samir yana sama yana bacci.
Ina zuwa.
Yaya, ina da magana da kai. Tsawon wata ɗaya yanzu, ba ka shiga ɗakina, ba ka cin abincina. Kar ka fa wulaƙanta ni saboda ka sake aure. Ni ma matarka ce, ina da haƙƙi.
Ki rufe min baki. Kar ki nemi ki takura ni. Kar ki shigar min hanci da ƙudundune, zan fato ki. So what dan ban shiga ɗakin ki ba? Gidanki ne ko gidana? Ɗakin ki ne ko ɗakina? Ke kike aure na ko ni nake auren ki? Da zaki zo kike gaya min wannan maganar banza. In na ga dama in shiga ɗakin ki, in na ga dama na ƙi shiga. Me amfanin shiga ɗakin naki? Saboda haka kar ki takura rayuwata. Gwara ki bar ni na je inda zan ji daɗin rayuwata. Shiga da fita ɗakin yayi amfani. In na shiga ɗakinta, akwai dalili kuma yana da amfani, ba irin shiga ɗakin ki ba. Tana haihuwa, ke kuma fa ba cas ba as.
Sai ka bari ta haihu tukunna. Amma na san yanzu duk ihu kake bayan hari.
Ƙaramin sani ƙuƙumi. To bari in daina miki ɓoye-ɓoye. Bari in fito miki a mutum. A yi ta manya-manya ta ƙare.
Ni na san tana haihuwa. Yaron da kika ga ta zo da shi nan gidan, to zan miki ta yanke ta gille. Ɗana ne. Da muka same shi, sai muka ce a tare a rufa kai asiri. Na aure ta, na tattaro na kawo ta cikin gida. Yaro a gidan ubansa yake, ba agola ba ne. Ina fata kin fahimta.
Amma sai yau na san baka da adalci.
Ko?
Saboda kai ne silar rashin haihuwata. Ba komai ka je, Allah yana tare da masu haƙuri.
Malama, ni ban yi haƙurin da ke ba? Hmm? Ni ba ni da haƙurin? Haji ga mun wani baki da ba ana sai ki tsaya mu ƙarasa. Baki shirya magana ba kika fara? Haji ga mun wata ni na san take tana haihuwa fa tunda na san ga na ga an haihu.
Hajiya, ina son mai magana da ke.
Wace irin magana kika dame ni? Saboda me? Haka kawai ba gaira ba dalili ki dame ni da magana. Ni ina mu'amala da masu haihuwa, ba irin ke ba juya. Ba ke ba juya. Idan baccin darajar mariganyi Alhaji Baffa mijina, wallahi ba ki da bambanci ke da tsintattan mage. Da ke da tsintattan mage duk ɗaya kuke. Me amfanin ki?
Salamu alaikum.
Yawwa ɗiya albarka, kin hito lahiya lau.
Umma, ina wuni? Da aiki.
Lahiya lau ɗiya albarka, an shirya ko? Alhamdulillah, ina dan uwan naki?
Wai dan an ce ba da shi za a je.
Wa ya ce? Wane ne wanda ya ce ba da shi za a ba? Wane ne ya ce ba da shi za a ba?
Hajiya, ina kwana?
Lahiya lau.
In tashi lafiya.
Lahiya lau.
Ga ta nan.
Ta ce me?
Ita ce ba za a je da ni ba.
To ta isa, wace ce ke? Mene ne naki ciki? Ga lahiri kenan. Ke hakki iske har ai tai da wani baki isa ba. Ba fashi. Wannan umra da ni da su zani. Wa alaikum salam.
Hajiya.
Na'am. Yawwa.
Kun ka saka kayan a mota ba?
Duk suna cikin mota.
Alhamdulillah.
To, ke ku me niyya?
To shike da na miki transfer ɗin kuɗi a cikin account ɗinki. Insha Allah ina tsammanin duk abin da kike buƙata har mu je mu dawo dai sati 2 zai ishe ki. Amma da wani abu za ki iya samu na a lamba ta tunda ba wai kashewa zan ba. Mu je.
Okay.
To.
Mutum ai tsaye, ai ta zaman tsaron gida.
Sai Allah ya dawo da mu ko? In dai da akwai wani abu just call me. Take care.
Yaya, ki daina wannan kukan. Wallahi yana tayar min da hankali. Insha Allah duk wannan abin da yake miki zai wuce. Kuma ina so ki ci gaba da addu'a saboda Allah yana son mai addu'a.
Ni dai Kausar.
Na?
Ki taya ni tambayan Hajiya da Allah ina ga dangina suke. Zan je in nemo su.
Gaskiya anti, ba zan iya yi wannan aikin da kika sani ba.
Ke yi mana shiru da Allah. Mana shiru, nonsense. Eh?
Ku yi haƙuri.
Me yi haƙuri? Mun ƙi mu haƙura ɗin. Yi mana shiru.
Mijina baya nan, ba komai a gidan nan, ku yi haƙuri.
To an ce miki kuɗi muke nema a nan gidan ne? Ko muna neman wani abu? Talakawa ne mu?
Oga, tunda ta ce ba kuɗi ai akwai gado a ɗaki.
Mu je ɗaki! Tashi mu je ɗaki!
Washin in tambaye ka mana. Kwana biyu baka lura da alamun Raihan ba? Kaman ciki ne da ita?
Ci me?
Ciki. Kuma ka ce min baka kusantarta. Anya ba tun amanarka take ba?
Wani irin ciki? Almost 9 months ba mu haɗa shimfiɗa da ita, yanzu zaki zo ki ce min wai tana da ciki? A ruwa.
Na'am yaya. Yaya gani.
Ashe ke mutuniyar banza ce? Rehan, ni zaki ci amana? Kina da aure ki ringa fita yawon ta zubar? Ki je ki yi ciki a waje ki kawo min cikin gida? Rehan, waye miki ciki?
Ɓarawo.
Wannan ce irin maganar banza ce, ɓarawo. Kar ki raina hankali mana.
Maganar banza ce sanda na zo zan gaya maka ka ƙi kula ni? Ai yanzu ka fahimta da kanka.
To yanzu ina son ji a gaya min. Wannan ce irin maganar banza ce.
Ban da lokacin gaya maka. Sai ka bari duk ranar da na haifi ɗan ɓarawo a cikin gidanka. Sannan sai ka sani. Kuma dole duniya ta shaida ɗanka ne. Ko kana so ko ba ka so, shi ne da gadonka, ba wanda kake tutiyan ɗanka ba. Kuma babu wanda ya san ko ɗan kafiri ne. Gwara ni zan ce ɗan ɓarawo ne.
Rayan, kin manta wai wane ne a gaban ki kike masa wannan ƙananan maganganun sai ka ce wani yaro ƙarami?
Ni ko na san da wa nake magana. Da baban ɓarawo nake kuma gashi a tsaye a gabana. Kuma ina son ka je ka yi bincike. Ita wacce kake cewa ita ta haifar maka ɗa. Ka je ka yi bincike ƙwaƙwari a kanta. Ka je ka kai ta a auna ta. Tun da gashi ni dai yanzu zan iya haihuwa. Ko kuma a auna ka ko kuma kai matsalar daga kai yake ko kuma daga gurinta. Dan a cikin ku ba mu san waye baya haihuwa ba.
Rehan, ki taimaka, ki dubi girman Allah, mu tare a rufa asiri a je a zubar da cikin nan.
Sam ba zan iya ba wallahi. Abin da na daɗe ina nema, na same shi yau kuma ka ce min zubar. Gaskiya ba zan iya ba, ka yi haƙuri.
Rehan, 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 Rehan.
Kar ki yi tunanin dan kin yi ciki ki ringa tunanin yi min wulaƙanci a idon duniya.
Allah ya baki haƙuri mai ciki. Kowa dai ya san matsayin nawa cikin. Ke kuwa ya san matsayin naki?
Ke?
Kar ki sake. Kin taimaki kanki. Hannunki bai faɗa akan tukuncina ba. Da kin gane kuskurenki.
Alhaji, wannan gwajin da aka yi muku, da Allah a wannan asibiti aka yi muku shi?
A wani private hospital ne. Ina jin POP ko? Eh, POP sunansa, gurin wani Dakta, Dr. Bilal.
Dr. Bilal. Hajiya, da Allah ko za ki iya ɗan bani dama na gan shi shi kaɗai?
Eh, zan ba ku dama.
Yauwa, da Allah ki ɗan jira minti 2 sai zo ya same ki.
Amma to shi ke jira mu.
Yauwa. Kar ki damu, ba damuwa. Abin da ya sa ina son zan kirawo shi.
Ok, ka san shi.
Na san shi ai, abokin aiki ne. Hello, doctor.
Hello, Dr. Sadiq.
Dr. Bilal, ya ayyuka, ya patients?
Gashi nan ana ta yi cikin nasara.
Dalla, doctor, akwai wasu ma'aurata guda biyu a Aslam da Siyama. Ko za ka iya tuna da su domin sun ce min sun zo nan wajenku a ainihin paternity test?
Eh, ni ne matar nan 100,000 ta bani. Kai ma kuma kar ka soma yarda sai ta baka.
To, na gode.
Ok, ba matsala.
Sai na kira ka.
Sai an jima.
Wato abin da ya sa ka ji na yi wannan wayar shine saboda ni abin da na gani a nawa gwaje-gwajen ya sha bamban da abin da na gani a wannan tsohon gwajin. Wannan shi yasa dan kada in sa maka wasuwasi na bi wannan hanyar. Wannan shine gwajin da na yi muku. Abin da gwajin nan ya nuna shine kana da matsala a cikin ƙwayaƙwayan haihuwa, don haka ba za ka iya yin haihuwa.
What?
Ba za ka iya samun haihuwa ba. Secondly, ɗan da aka ce ɗanka ne a wannan gwajin, mun yi gwaji na DNA, ba ka da alaƙa ta kusa ko ta nesa da shi a abin da sakamakon gwajin ne ya bayyana. Wannan shi yasa na gaya maka domin ka je ka yi bincike, ku zauna kai da mai ɗakinka ku nemo inda matsalar take.
Likita, na farko ka ce ba zan haihu ba. Sannan kuma yanzu ka kuma shigo da wata magana ka ce wai ɗa ba ɗana ba ne.
Abin da duk bincike ya nuna kenan.
Kana nufin ka ce matata amana ta ta ci ko me?
So wannan kuma ba zan iya tabbatarwa ba.
Yanzu kana nufin wannan fake ne?
Wannan ba shi da alaƙa da kai, kawai an yi rubuce-rubucen da aka yi ne kawai aka.
Kai min. Ki je, na sake ki saki uku. Ke, inda akwai sakin da ya fi uku, a yau sai na tattara na yi miki shi, domin kin yi da zabin a yi miki.
Mai haka? Ban fahimci abin da na yi maka ba. Ko Rayhan ka saki ne in je in ɗibo mata kayanta?
Ya Aslam, wannan matsalar ba ta kai abin da za a tsaya ana.
Kaga wannan sunan ya fita daga bakinka. Suna na ya fita daga bakinka. Ni ba sa'anka ba ne. In ba so kake yau na maida maka farin ciki ya zama tamkar ranar da zaka bar duniya ba. Get out from my house. Ka fita daga cikin gidana.
Ka fita ka bar mishi gidan shi mana, gidansa ne, yana da iko da zai ce ka fita ko?
Ka fita na ce! Get out! Taɓa shi. Ki shiga ciki, ki ɗauko ɗanki. Ba na buƙatarsa, ba na buƙatar wata alaƙa ta ƙara haɗa ni da shi, ba na buƙatar ganinsa a rayuwata.
Ai ɗanka ne.
Ɗanwa! To na ji, ba na buƙatarsa. Na bar miki ki je, na bar miki, ba na buƙatar ganinsa a rayuwata.
Yaya, lafiya? Me ya faru?
Munafuka, ai na san gulma ce ta kawo ki. Ta kawo ki.
Rehan, menene?
Rehan, ki haƙuri ki yahe min. Sharrin zuciya ce da kuma sharrin sheɗan. Wanda sheɗan shi dama kin san matsala ne ga ɗan adam. Ki yi haƙuri kin ji, ki yahe min da Allah. Ki yi haƙuri.
Ba abin da kika min Hajiya. Ai haramun ne ma in yi fushi da ke. Kin raine ni tun ina cikin zanin jego har na zama mutum. Kuma ya za a yi in fushi da ke?
Rehan, na gode. Allah ya miki albarka kin ji? Allah kuma ya baki lafiya.
Kausar.
Na'am anti.
Da Allah ki roƙon min Hajiya ta sanar da ni inda mahaifana suke.
Raihan, wani irin firici kike yi ne haka? Ya kamata ki san cewa ba ki da lafiya. Saka duk abin da zai tasar miki da hankali irin waɗannan maganganun bai kamata ki yi su ba. Dan Allah ki bar magana.
Ki haƙuri Rehan. Wancan karan ma sharrin sheɗan ne. Ba ki da wata mahaifiya sai ni, ni ce mahaifiyarki. Sharrin sheɗan ne ya jaza na gaya miki wannan magana. Wa kika sani a duniya in ba ni ba? Ki yi haƙuri.
Hajiya, na san bakinki ba zai min ƙarya ba. Ki taimaka ki sanar da ni inda dangina suke. Don na je nemo su. Ni ma na yi amfani da usulina kamar kowa.
Haba Raihan, so kike ki ƙara samun wani ciwo ne daban bayan wannan da ya same ki? Ki bar maganan mana.
Ku dakata, ku dakata. Zan sanar da ke, amma ki bari ki warke. Idan kika warke na yi alƙawari zan gaya miki komai tsakanina da Allah. Kin ji?
Hajiya, na samu sauƙi. Ki sanar da ni. Ƙwaƙwalwata za ta iya ɗauka.
Haƙiƙa ba ni na haife ki ba, kuma Alhaji Baffa ba shi ba ne mahaifinki. Alhaji Baffa kafin ya rasu ya kasance na da wani amini. Sunan shi Alhaji Abubakar. Ba shi da kamar shi a duk duniyan nan. Ko kasuwanci da kika gani tare suke yi, tare suke zuwa har ƙasar Nijar.
Hajiya, su wa iyayena to?
Mahaifinki kuma mutumin can Nijar ne, amma ya zaɓi ya baro Nijar ɗin ya dawo nan ya zanna da Alhaji Baffa. Saboda wani mummunan zaman gaba da suke shi da 'yan uwan shi. Ya ɗauko ki ya kawo ki gidanmu ne saboda wani mummunan zama da suke tsakanin shi da shi da matar shi, ma'ana mahaifiyarki. Kuma shi yasa lokacin da Aslam ya ɗauko magana aurenki, Alhaji Baffa ya taka mai birki saboda wani dalili.
A gaskiya Binta ba ta yi halarci ba. Kulawa da ta nuna ma da farko bai yi amfani ba.
To, Alhaji Baffa, duk wani abin da Binta ta yi min, ban taɓa yi mata mummunan addu'a ba, kuma har ga Allah, wallahi na yafe mata. Kuma ko a lahira ba na fatan Allah ya tsayar da mu da ni da ita, ya mana hukunci ko ya mata hukunci akan ta cuce ni. Alhaji, ina roƙonka don girman Allah, ga 'yata Rehan, na baka ita amana, ka kula da ita kulawa ta sosai, ka tarbiyyantar da ita, ka yi mata dukkan abin da uba ya kamata ya yi wa 'yarsa. Ka kula da ita sosai, ka yi mata tarbiyya ta gari, ka riƙe ta hannu biyu-biyu. Ka ga wannan rashin lafiyar da take damuna, an tabbatar min rashin lafiya ce mai wuyar sha'ani, ba kuma lalle ba ne na rayu. Don haka nake baka wannan wasiya.
Na yi maka alƙawari, in Allah ya yarda za ta rayu cikin aminci da kulawa.
Wannan cutar taka da kake magana, ai babu cutar da ba ta da magani.
Alhaji, ka bar wannan magana. Abin da nake so na daɗa jaddada maka, dukiya ta gaba ɗaya da na mallaka, a kasa ta kashi biyu, kashi ɗaya na ‘yata ne, kashi ɗaya a raba gidan marayu, a gina masallatai da rijiyoyi da sauran abubuwa na alheri wanda zan samu sadakatin jariya in Allah ya karɓi raina. Sannan kuma Alhaji, a can a baya na san kana bi na kuɗi 5,000. To ka ɗauki kuɗinka daga cikin wannan kuɗi nawa. Na gode, Allah ya saka maka da alheri.
Ba na son wannan furuci da kake. Ni dai fata na Allah ya baka lafiya. Ni kuma Allah ya bani ikon riƙe amanar 'yar.
Amin, na gode.
Na gode wa Allah da ya sa na san usulina. Na gode, Hajiya.
To alhamdulillah, kin matsa sai kin ji wannan maganar. To yanzu kin ji, ina roƙonki da ki kwantar da hankalinki don mu samu Allah ya baki lafiya. Hajiya, ni kaina zan so ki gaya min waɗannan wasicin da Alhaji ya bari domin in ci gaba da ƙoƙarin kauce masa don kar in ƙi tabbatar da wasiyar da ya bar mana.
A da mun so mu kuskure mashi, mu saɓa alƙawarin da muka yi mashi saboda rugaza kurkuren al'amuran da suka faru. Amma yanzu lahiya lau an gyara.
To alhamdulillah, Allah abin godiya domin karya ko kuma saɓa wasiyar babanmu ba. Raihan, don Allah don Annabi, ina roƙonki a matsayina na mijinki kuma ɗan uwanki. Na san a zamanmu na zalunce ki, na ƙuntata miki, na yi miki abubuwan da suka sa ki kuka. Don Allah don Annabi ina so ki yafe min.
Ni ban taɓa cewa Allah ya min sakayya da kai ba. Ko ba aure kai wa ne a gare ni kuma uba.
Alhamdulillah, Allah na gode maka. Yau da bakinki Raihan kike hiɗan haka, amma na ji daɗi. Allah ya sa alkhairi, Ubangiji Allah ya haɗa hankalinku. Allah ya ba ku zaman lafiya. Allah ya sa alkhairi, na ji daɗi.
Insha Allah kuma ne miki alƙawari haka ba zai ƙara faruwa. In Allah ya yarda.
Allah ya muku albarka. Allah ya zauna da ku lafiya.
Ah, ina fata dai har yanzu cikin Raihan bai zube ba.
Kabir, har yanzu cikin nan ya ƙi zubewa. Abun nan yana tayar min da hankali ba ƙarami ba.
Ka madalla, na ji daɗi wallahi sosai da bai zube ba.
Wane irin gwanda da bai zube ba?
To so nake in ga abin da za ka haifa. Mu gaji da mu rabu da wannan gorin da ake ta maka. Ai ya kamata ka haifa ko mace ko namijin ɗauka mata wasa nan da can da nan da wani, kaga ai ya fi ai.
Kai sai ka zauna a nan haka. Kana ta zaune a haka. Amma magana ta gaskiya shine ina son zuri'a, amma ba na son samun zuri'a ta irin wannan hanyar. Domin ba su da rana a duniya ko a lahira.
Ni kuma kaga da gorin da ake maka gwamma in samu ɗa irin wannan.
Zuri'a ta irin wannan hanyar kake so?
Ƙwarai da gaske.
Kabir, abin naka yana neman ya wuce tunanina. Allah. Zuri'a a haka.
To menene laifi?
Kai a gunka ba? Da ban san ka ba zan ce wataƙila kai tubabbe ne.
To ina za ka je ka tafi ka bar ni?
Amma na yi ina ganin hakan bai zamanto matsala ba. Domin na san da hakan. Abin da ya fi kawai, ki amince kawai.
Na riga da na sanar maka akan cewa ba zan zubar da cikina ba. Don in sa ka ji daɗi Kamar yadda na yi a baya. Ni dai sai na haifi ɗan ɓarawon nan a yanda na yi niyya.
Rehan, ba na son irin wannan furucin. Domin dai kin ga abin da ya faru mana a baya. Sai yanzu da riba ta zo, kuma sannan za ki ringa fara irin wannan tone-tone? Ni dai a bar wannan maganar.
Haka ne.
Salamu alaikum.
Amin alaikum salam.
Wa alaikum salamu.
To, salamu alaikum.
Hajiya Halima. Rai kan garai?
Wallahi to, yau ga dalili ya kawo mu.
To, sannun ku da zuwa.
Bisa komai ɗan sanadi ne yau
Lafiya lau, ina gajiya. To, sannun ku da zuwa.
Wallahi tallahi.
To, zazzauna mu lafiya lau. Lafiya lau, ina gajiya. Bismillah, ku zauna.
Yau sanadi ya kawo mu.
I wallahi.
Yarinyar nan ce ta damu wallahi, kullum sai ta ga babarta, kullum sai ta ga babarta. Na ce ki tunda sauran raina, umma mu je in kai ki ga mahaifiyarki. Dan waɗin magana da dai Alhaji dai ba rai shi, to ya kamata ni in haƙuri in tausaya ma yarinyar nan ta zo ta ga mahaifiyarta. Kuma in ka sirikin ki gaishe shi.
Allah sarki.
Ina wuni?
Lafiya lau, ina gajiya.
Ba gajiya.
Shi yasa na ce bari in zo.
Allah sarki.
Kin ganta. Rehan, ga mamanki, wannan ita ce mahaifiyarki wata duk kusa ta haife ki.
Wai yaya, kina nufi wannan ƴarki ce ta cikin ki?
‘Yata ce ta cikina, ni na haife ta.
A to akwai matsala.
Amma na rabu da ita ne sanadiyar wata matsala ta faru tsakanina da mahaifinta. Tun a lokacin ya ɗauke ta ya ba da ita. To kaga lokacin abin da sa baka sani ba lokacin baka nan. Kuma sannan tun da abin da ya faru bana ma fatan ma a min magana ta wato raina ne yake ɓaci sa ban maka zancen ta ba.
Dama kai ɗan uwansu ne.
To ba da yanzu nake ji.
Umma, laifin me na miki? Har da kika manta da ni tsawon shekaru masu yawa haka.
Ki yi haƙuri, ba son raina ba wannan abin ya faru, kuma labari ne mai tsayi.
Umma, Yaya Kabir ɗan uwanki ne?
Ƙwarai ko, ƙanina ne, uwarmu ɗaya ubanmu ɗaya da shi.
Yo wani mafarki Kabir, gashi abu yana nema ya abin ni ma abin da ya da sanayya.
Amma dai gaskiya ni.
Kabir, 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 Hajiya, Kabir, ku taimaka min dan Allah.
Sannu yayi Kabir. Allah ya baka lafiya.
Abokina, don Allah ka yi haƙuri. Na zalunci kaina kuma kai ma na zalunce ka. Na san ba tashi zan yi ba.
Ka yi haƙuri uncle, ba za ka mutu ba. Kana nan tare da mu.
Ga shi kuna ta ƙaunata, amma ni kuma ban cancanci wannan ƙaunar da kuke min ba. Ni azzalumi ne. Ga sakamakona Allah ya nuna min. Don haka, tun da na faɗi, na samu paralyze da bugun zuciya. Shi sa na tara ku don in gaya muku. Don Allah ku yafe min irin zaluncin da na muku, domin ba zan iya tashi ba.
Wace irin magana kake yi haka ne? Ko ka zautu ne? Sai ka ce wanda ya mako tunani?
Ka yi haƙuri, ka samu lahiya. Wannan duk sabbatu ne irin na mai ciwo. Sannu, Allah ya sauƙe.
Haba Kabir. Ka san ku abin da kake faɗa Kabir? Ni na shaida. Kowa ya shaida. Waye bai san cewa kai nagartaccen mutum ba ne?
Aslam, kai kake ganin haka. Ni dai fata na kawai ku gafarce ni akan abin da zan gaya muku yanzu. Amma ka san wani abu Aslam? Ƙanwan nan taka ba gaskiya ni fa wallahi akwai wata magana da nake so in gaya maka. Ni fa ina jin ta cikin zuciyata. Ya za a yi? Ya kamata ka fahimci abin da nake nufi.
To Aslam, tambayar da zai iya yi maka shine wannan wace yarinya ce mai sa'a haka da ta samu gurbi a cikin zuciyarka?
Shi ne kamar yadda na gaya maka mun zauna a falonka mun yi magana. Ba wata bace illa Raihan. Kai dai ka san ba zan cutar da ita ba kuma ba zan sa hannu wajen a cutar da ita.
Ah, kaga dala tsaya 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 dala.
Bayan na dawo gida, na kasa zaune, na kasa tsaye saboda ganin Raihan da na yi har kuma na ji sautin muryarta. Haka ya sa na yanke shawara in sanar da Aslam ko Allah zai sa ta amince da ƙoƙon barata da na miƙo a gare ta. Bayan na sanar da Aslam sai ya ƙi amincewa. Bayan lokaci kaɗan sai ga shi ya zo min da maganar ita zai aura. Hakan ya sa na shiga cikin baƙin ciki mai tsanani, amma duk da haka na danne a cikin zuciyata. Daga wannan rana na ɗau alƙawarin sai na haifar wa Aslam da rashin zaman lafiya a gidan aurensa, saboda ya auri abin da nake ƙauna ya kai ta haƙuri. Abubuwan da ka ji na gaya maka ma ƙanana ne. Idan na gaya maka manya-manyan masifun da na jefa ka, ban san halin da za ka jefa kanka ba. Kuma ina so in gaya maka a ranar ne na haɗu da Siham.
Kamar na san fuskar nan a Nasarawa ko?
Eh, baby Kano.
A ba Bibi Kano. Kwana biyu babu tuntuɓa ko waya babu.
Wallahi na gama aikin sabis ɗina ne, sannan na fara aiki da wasu kamfani. Yanzu haka ma ina neman masauki ne.
Masauki a nan garin namu? Lallai mutumin yana da babban labari dan na san bai san kina gari ba. Wallahi na ɗauka kin yi aure.
Wallahi ban yi aure ba, amma dai ina da saurayi sunan shi Auwal. Tare muke da shi amma yanzu ya tafi.
Yanzu abin da zai faru, ki shiga in kai ki masaukin. Kin ga na ga gurin da daddare sai in kawo mutumin sai ku gaisa.
Shikenan, ba damuwa, mu je.
Bismillah. Yawwa Aslam, ban gaya maka ba.
Eh.
Yau ɗin nan na ga Siyama.
Wace ce kuma Siyama?
Haba, wai har ka manta yarinyar nan Siyama?
Ba wai maganar manta ba, ani ba da jin ma na san ta.
To shikenan. Ina lokacin da muka je service Nasarawa State, ba akwai wasu mata da suka taɓa zuwa gurin mu har suka kwana a gurin mu a hotel ba? Haba Aslam. Wata wanda ta ce sunanta Siyama, ya kamata ka tuna.
A Nasarawa.
Haba, ka gane ta mana.
Ah, madalla na gano ta.
Wallahi.
To, ina ka ganta kai ko haka?
Wallahi yau mun haɗu da ita har ta ce min tana so ku je in kai ka ku gaisa.
Haba malam. Wani irin je gurinta? Ka san na yi aure, me zan je na yi mata?
To Aslam, dan kayi aure gaisuwa ai ba laifi ba ne, sada zumunci ne na lura ai.
A'a. Ai kai ma ka san cewa tun da na riga ni aure, irin wannan yawon na biye-biyen mata na daina shi don ba amfani ne da shi ba, gwara haƙura. In na san ba wani auren zan ƙara ba, to me zan je in ɓata kaina lokacin ɓata 'yar wasu lokaci.
Ni fa ba ce maka na yi ka bibiye ta ba. Kawai dai mu je a gaisa kawai mu dawo shi ne.
To kai ma menene amfanin zuwan ni ne? Ka gani ka
Amma fa kar ka manta da tsohuwar budurwarka ce har soyayya kun yi.
To ai da kai ma ka ce da. Mhm. Ina tunanin kawai well shikenan zan samu time sai mu je mu gaisa da ita.
Yawwa, ku je dai a gaisa ai ba laifi ba ne.
Ah, shine, amma dai ka san dai ma ko na je ba wani abu dai zan mata ba.
To dama ai ni ban ce ka mata wani abu.
Ah yo, ah to ai kai ne inda na ga kake ta fanfan ne aje aje aje.
Ai gaisuwa ce dai kawai ku sada zumunci.
Sada zumunci my foot.
Kawai. Ni fa gaskiya zafi ma kin gane ya dame ni. Ga wajen gidan nan sauro.
Allah.
Kai Allah, wallahi na sha wahala. Gaba ɗaya ni yanzu idan
Ni dai kun hana ni kofi. Ko ki kawo kofi ni na sha haka.
To shi kenan.
A to tunda na ce ki kawo min kofi kin tsaya kuna ta wani hira daban. Ai mutumin da ya yi makaranta ya yi university ya je bauta wa ƙasa, wace irin duniya ce bai gani ba? Mutumin da ka ci abinci a leda ka bi layi wajen ku 500 ko sama kana jira abinci ya zo kanka, balle kuma shan wannan abincin aiki ne a gaban ki ne.
Ga 'yan downloading sun sa mu a gaba, ka gama iya ƙoƙarin acting ɗinka ka zuba kuɗinka su je su sa a cikin kwamfuta su dinga sa ₦30 30 a waya ake gani. Ba ai dai Allah ya isa ba. Mutanen nan ko sata suke so mu yi ne uku. Wallahi kin ga yanayin abun yadda yake kenan. Kin ga ke ma yanzu ki kwantar da hankalinki kika yi haƙuri. Kin ga babu kyau. Dai abun sai dai Allah ya isa kawai. Wallahi sai dai Allah ya isa. Yanzu abin da nake gani ma za a yi shi ne kamata yayi shi ne kin gane? Yanzu abun nan ya rage gare ki. Kin ga dai abin da yi. Saboda haka ni kin ga tafiya ta.
Dama irin wannan damar nake jira, yanzu kuma sai yanda na yi da kai.
Kuma kana ganin idan na ce wannan cikin nashi ne zai yarda?
Ba ki da wata matsala. Shi sa ranar nan na yi dabara na sa ƙwaya a cikin lemun nan ya sha ya kwanta a kan gadonki. Dalilin yin hakan kenan.
Amma fa ka iya ƙulla tsiya.
Tab, ai ni kaɗan daga aikina kenan. Ni dai yanzu abin da nake so da ke kawai, in ana yin auren nan ki dage kawai ya baki maƙudan kuɗi ki je ki samu saurayin da kike so ku je ku yi bishasha, in ma Dubai za ku je, in ma ina za ku je, duk ku je.
Amma kuma menene hikimar haka? Dan ya kamata na sani.
Eh to, hikimar yin hakan bai wuce in ce gaskiya ya wulaƙanta ni a rayuwa. Ya ɗauke min farin ciki ta. Wacce nake so na aura ya ɗauke ya aure ta. Don haka nake so in zuba shi cikin baƙin ciki sannan kuma in zuba shi cikin wulaƙanci.
To me yasa ba za ka haƙura ba?
A'a, wannan ansar ce kuma gaskiya ba zan iya baki ba. Ki dai kawai abin da na sa ki, ki yi, ki je ki same shi ki aure shi, duk yadda za a yi a yi dai, duk yadda za a yi a yi, a gama komai kawai shine.
Shikenan, babu damuwa.
Yawwa, 'yar halak. Haka ya kamata kawai a yi. Wato abokina,
Mhm.
auren nan da kuka yi da Rehan, wata shawara nake so in baka.
Eh. Kaka.
Shawarar da nake so in baka shine ka tsara yadda za ka yi da rayuwarka. Kar ka tsara rayuwarka kawai kai ta aihuwa anyhow barkatai haka, ka gane, ka san yadda lamarin rayuwa take yanzu sai a hankali ba.
Haka ne abun da ka faɗa. Amma kuma ni na tunanin ba na jin Raihan za ta yarda da wannan ƙudurin a ce daga yin aure kuma a je a fara wani farin iyali.
To amma ita take aurenka ko kai kake aurenta? Ai duk dokar da ka sa mata dole ta bi.
Ni nake? To shikenan, zan jarraba na gani.
Yawwa. Saboda ka ga yanzu ai wannan rambatsau baka sanya ka tsara wa 'ya'yanka rayuwa ba akwai matsala. Sai ga kai ka zo kai a wahala su a wahale. Amma gan ka tsara rayuwarka daidai yadda ya kamata to za ka ji daɗin rayuwarka. Shawara ce fa ni nake baka.
To haka ne. Eh, amma dai ka san komai na Ubangiji ne, tsarin Ubangiji shine mafi alheri. To amma dai za mu gwada namun mu gani.
Wannan wannan kuma haka ne, Allah ne mai yin komai, gaskiya ne.
Eh, yawwa.
Gashi yanzu ka samu mun je musu gidan nan. Babu abin da muka samu a gidan nan. Sai baƙar wahala kawai.
To banda abun ku ni daman na tura ku wannan gidan ne wai ku je ku samo kuɗi. Ni kawai abin da na tura ku ku yi shine daman ku yi mata fyaɗe, kuma ina fata dai an aiwatar da aikin da na sa ku.
Fyaɗe kam an yi shi. Ko ya kace?
A mun dai fyaɗe.
An yi fyaɗe. To yanzu biyan mu za ka yi kawai.
To yanzu me kuke buƙata? Me?
Ka biya mu haƙƙinmu mu kauce.
Dala ɗan dakata. Ka taɓa ganin inda aka hau kuka ba a shirya ba?
A da an samu tsani ni hawa zan. Yo me a ciki? Kawai ka biya mu. Menene a ciki?
To dakata. Kun mata fyaɗe ko ba ku mata ba?
Eh?
Kun ji daɗin ku?
A to ai ba shi ya kai mu ba.
Daɗi ko mun ji shi, amma mun ji daɗi.
Kun ji daɗi? To sallama ku kenan.
Kai baba, ka ji wani rainin hankali.
Oga, wayar ta fa na ce a ɗauko gaskiya ƙyale kuma zai mana akuya.
Amma shi ya ce zai biya mu ai ko?
Kai da Allah ku tsaya. Wannan yarinyar da na tura ku ku mata fyaɗe, ni ina da wani buri da nake da shi a kanta. Kuma na tura ku kun yi hakan ne saboda wata biyan buƙata ta.
Ok, ka yi amfani da mu kenan da yanzu.
Eh, na yi amfani da ku.
Ka cimma burinka.
Eh.
Shikenan baba, mu je za mu haɗa.
Oga, dan ya fi ƙarfin mu za mu ƙyale shi.
Ba maganar fin ƙarfi a nan gun, ka zo mu je mana, ba mu ba ne? A ba kere na yawo zabo na yawo ai za a
Ashe marasa kunyar ƙarya ne ku. Ai da sai ku kwata.
A za mu haɗa yi.
Kaga abin da nake so da kai. Ina ganin kuɗin ne suka mata kaɗan, ka ɗibi wasu kuɗin ka ƙara mata. Idan ka ƙara mata, ba ka da damuwa.
Amma idan kuɗi ya mata kaɗan, ai sai ta yi bayani. Ta bar abin nan sai ƙara girma ike yi. Girmansa fa ƙara shiga cikin wata matsala da damuwar fa kenan.
Ka san su mata mutane ne masu son abin duniya. Idan ka ɗibi wasu maƙudai ka danna mata, Aslam, abin da baka ce ta yi ba ma fa matan nan za ta yi.
To shikenan, zan bi maganar ka.
Da kawai ka bata kuɗi.
Zan ƙara bata wasu kuɗin. Na ga iya gudun ruwanta.
Abin da ya kamata kenan.
Ya kamata kai ma don Allah ka ƙare mata magana. Yarinya a waye ashe bata waye ba? ‘Yan magungunan nan na hana ɗaukar ciki ai ya kamata a ce siya mata na shan su ko? Amma dai kai ma dai ka ƙare mata magana abin nan a cire shi.
Ka kwanta kai dai ka bata kuɗi kawai.
Hello, ya kake?
Siyama, na ji shiru har yanzu kan maganar da muka yi da ke. Ƙaramin abu a ce gagare ki aiwatarwa? Ni na san kin samu taki biyan buƙatar.
Amma ta gagara, wai me ke faruwa ne?
Kai ko ka yi haƙuri mana, ka ɗan ƙara min lokaci, ni ma wallahi na gaji da ganinta a cikin gidan nan.
Shikenan, ina jiran ki sai na ji ki.
To. Kaga, ni ba kar ka takura wa rayuwata. Domin ni a da ban san aure akwai nutsuwa a cikinta ba sai yanzu. Saboda haka nan ka rabu da ni.
Haji kaci. Kin tabbatar dai duk wanda ya ga yau sai ya bi ta jiya ko?
Min ciki har sau biyu ka hana ni zaman aure, sannan kuma in ɗebi kuɗin mijina na ringa baka, sai yanzu ka ce ba za ka aure ni ba. Ɗan da muka haifa kuma uban waye uban shi?
To ai wannan amsoshi ne wanda ke ce kike da su, kuma don haka kanki ya kamata ki tambaya.
Wallahi ƙarya kake, dole ne ka bi ni Nasarawa mu je a ɗaura mana aure na da kai. Na gaya maka.
Wallahi dole ne ka bi ni mu je Nasara ɗaura maka aure da ni. Zaki sake ni ko ba zaki sake ni ba?
Ba zan sake ka ba.
Zaki sake ni ko ba zaki sake ni ba?
Ba zan sake ka ba.
Za a samu matsala.
A samu matsala.
Sha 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 kawai. Gobe ma ki ƙara.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Sadiq.
Aslam.
Yaya?
To,
A'a, ta mutu ne don Allah ko yaya?
kwantar da hankalinka. Ta farfaɗo, zauna, zauna, ta farfaɗo.
Ba magana in zauna ba, don Allah ka gaya min idan ta mutu ne in sani don Allah.
Matarka bata mutu ba. Ta farfaɗo kuma mun samu tana cikin ƙoshin lafiya. Sai dai ɗan jigata kaɗan. Sai dai kuma in ce da kai,
Me kuma?
A sai dai kai haƙuri. Abin da ta haifa gaskiyar magana ba mu iya ceton rayuwarsa ba, ya koma. So, yanzu na sa an yi admitting ɗinta a rest room inda za ta huta tukunna zuwa some hours, muka ƙara duba jikinta sai mu ba ku sallama.
Sai ba matsala.
Ba matsala. Ba matsala. Ka tashi hankalinka da yawa.
Ba dole in tada hankali na ba, Sadiq.
Yawwa, akwai